Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa zai furta kashi na 12. Tsoro gare ta, jikinta ya fara karkarwa, ta buɗe tana karantawa. Ya cika booklet ɗin tab. Kai, Anwar guru ne wallahi. Ta faɗa cikin zuciya. Ya iya bada amsa ga Turanci, shi yasa kullum cikin photocopy ɗin CA ɗinsa ake yi 'yan aji. Tunani kawai take yi, ta yaya zai karɓa tashi ya bata nata. Ta yi sukuti, cinyar ta hango za ta yi submitting. Ta ɗaga kai ya ɗaga kai, "Idan kin gaji, go and submit." Bata san ta mashi wata uwar harara ba. Shin nashin za ta bayar a matsayin nata? Dukewa yana yar dariya ya ci gaba da rubutu. Seat biyu ne a tsakaninta da Suleiman. Tana son ta ɗaga mishi na Anwar amma sun yi nisa. A hankali aka fara submitting. Invigilator ɗin nan ya zo ya yi tsaye tagar kusa da su. Anwar na gamawa kawai miƙe ya je ya yi submitting. Ya yi signing out ya fice. Kai, Anwar ƙarshe ne. Ta kasa tashi har sai da aka ce, "Time out, stop writing." Aka bi ana karɓa. Ta saki ajiyar zuciya a hankali, sannan ta miƙe ta je ta yi signing out. Yana can zaune bisa taga, ya ƙura ma ƙofar fitowar ido. Tare suka jero da Suleiman. "Bilkisu, yau na sha wahala, Allah dai ya kyauta. Bilkisu, kin yi duka ko? Na ga Anwar aka maido miki." Helen ta dafa kafaɗarta. Ta yi murmushi. "I." Suleiman ya yi karaf da ƙyar na amsa question 1 B da question 3A. Sai na tafi question 4 na buga mashi kame kame, ya Allah ka sa ko E mu samu. Na gaji da carry over wallahi. Ai ba ta da daɗi, ta faɗa tana mai jajanta mashi. "Wallahi Suleiman, Anwar ɗan rigima ne. Wai ka san shi ya min jarabawa? Ya yi submitting, ni kuwa ya ban tashi na bayar." Ya zaro ido, "Ban gane ba." Ta bashi labari, ya yi dariya ya ce, "Hmm kawai." Yana ta kallon su, ji yake yi kamar ya je ya shaƙure shi. "Na miki barka wallahi, Allah ne ya duba maki." "Wallahi kuwa, alhamdulillah. Ai jiya na kwana du'a'i wallahi, saboda daman na tabbatar ina ruwa." Karab suka haɗa ido da shi. Ya ɓata rai. "Ina zuwa, bari na karɓi wayata wurin Anwar." "Ok, sai gobe, ni ma zan je waje, wani ke jira na." Ya wuce. Saboda ya san ba dawowa za ta yi ba dan yanzu. "Kun gama? Idan ba ku gama ba ki je, gashi can zai tafi." Anya ba kishin Suleiman Anwar ke yi ba? Ta faɗa a zuciya. Shiru kawai ta yi. "Baki da lokaci na?" Ta kalle shi. "Wallahi duk ka sauya mani. Yanzu abu kaɗan sai ka fara faɗa kana sako Suleiman. Yana faɗa min yanda ya sha wahalar exam ne shine fa ka gan mu." Ba na son ji. Kina son faɗa min cewa kowa bai san shi ɗin saurayinki ba ne? Za ta yi magana ya miƙa mata wayarta. "Ungo, idan Daddy ya tambaye ki, ki ce wayar ba caji, ba caji ta kwana saboda na kashe ta before ya kira. Don't know what to tell him." Fushi kai?" Ta ce ba tare da ta karɓi wayar ba. "Akan me zan yi fushi? Ina abin da ya dame ni. Na isa raba ki da Suleiman ne? Well, ni ma albarkacinsa nake ci." Na Anwar ta kira sunansa, ya kalle ta. "Wallahi ka canza. Bana jin daɗin abubuwan nan har ga Allah." Magana take yi kamar mai shirin yin kuka. Ya yi shiru kawai. "Amma ka yi haƙuri idan na ɓata maka rai, shikenan ko?" Na ji, karɓi wayar. Ta ɗan yi murmushi ta kai hannu. "Kina sanya attachment?" Da sauri ta kalle shi, ya ƙura mata ido. Ta sunkuyar da kai, "Allah ya sawaƙe, ban taɓa ba. Gashin ki ne haka?" "Haka me? Dama ka karɓi wayar ne don ka min kwakwafi? Ka zo ka addabe ni da tambaya?" Ya bushe da dariya. "Me yasa anan ba kya sa ko gyale? Bare ki kwatanta saka wando magani." Juyawa ta ta fara tafiya, ya dirko da sauri ya bi ta. "Ina za ki je?" Ya sha gabanta. "Dan Allah ki yi haƙuri, na daina." "Hmm," ta ce. "Na ce na daina ko? Shikenan, ba ni wayar. Tafiya za ki yi?" "I," ta ce. Suka jera suna tafiya. "Gobe ne last paper kuma morning ana fitowa zan gudu. Ni ma gobe zan tafi," ta faɗa mashi. "Haba, Abuja ko Sokoto?" Ta yi ‘yar dariya. "Abuja." "Shikenan, na sami lift har gida, ke zan bi ko? An ce Kano kike hawa jirgi, yar gayu. Ta ‘yar dariya. In ji wani magulmacin. Ke faɗa min zaki fa, zaki tafi da ni. Na shirya ko? Shatar mota zan yi fa, ba zuwa ake yi ɗauka na ba. Shatar mota? Eh. To kawai ki bari mu bi motar gidan su Sadiq idan an zo. Kai, ni fa bana son raɓe-raɓe. Ba damuwa, ni da Sadiq ɗaya ne. Kada ki damu, we are now family. Shikenan, zan faɗa wa Mommy yanda ta ce. Ya watsa hannu, fine. Ta harare shi, kai wallahi Anwar ɗin nan ka fiye yanga kamar mace. Ya tuntsire da dariya, a'a kin manta, ni ne Bilkisu. Barci kawai kowannen su ke ji, ko da suka rabu gado kowa ya bi lafiya. Shaƙo wuyan sai suka yi bayan ɗakin. Kai lafiya? Wai Anwar, kana da hankali kuwa? Wannan zan maka, wallahi tallahi idan kai kuskure you are dead. Ya mishi nuni da yanda a wuya. Da Bilkisu za mu tafi gobe, na faɗa mata kai zan bi, kai za mu bi. Idan ka sake ka nuna mata ina da alaƙa da tafiyar, you are sorry don ubanka. Zan ma Umar waya, in mashi bayanin komai, ka ji ko? Na ji banza, sakarnuto. Ya yi murmushi, good and fine. Wace ƙarya ka shirga mata?
Ya taɓe baki, "Wallahi ban ce mata komai ba, kuma na san ba za ta tambaye ni ba." "To ka ja ma Umar kunne, wallahi bai da matsala, kuma wannan karan shi kaɗai zai zo, ba wani security, saboda kai zaka zauna gaba, ni da Bilkisu a baya." "Dan ubanka, ni oga kuma a gaba?" "Eh, kai za ka yi arranging haka." Naji. Cikin kwanciyar hankali ta yi wa Momi bayani, ta yi mata nasiha da addu'a. Ta yi mata nasiha da addu'a, ganin bata ɓoye mata hakan ba. Munafunci ga yaro shi ke da ciwo. Umar ya san ɗakin su, can ya biya aka sanya musu kayan su kafin ya ƙaraso cikin makarantar. Suna fitowa ya tare ta, "Yaya?" Ta ce ta shirya. Haka suka biya ta ɗauki jakarta suka wuce. Sadiq ne oga, ya kame a gaba, shi da ita a baya. Ya kalle ta, "Kin ga WhatsApp?" Ta yi murmushi, "I, za mu ringa chatting, kin ji?" "To, ko baki da time, me zai hana?" "Good," ya faɗa. "Kin yi break?" Tambayo, ta faɗa a zuci. A zahiri ta ce, "Na sha tea." "Tea? Umar, akwai abinci a motar nan?" "I, yalla." Ya saurin datse maganar, ya canza da cewa yana daga baya. Yana daga nan baya. Sadiq ya juyo, "Kai, kai, bana son hauka. Abincin nawa zaka cinye? Bilkisu za ta ci ko zaka mata rowa ne?" "Ni na ƙoshi ma," ta faɗa tana yar dariya. "Au, Bilkisu, wasa nake yi, I thought ko shi ne ke son ci." Yayin ƙura ya ɗauko kular Sadiq ya miƙo mashi spoons biyu ya buɗe. Ƙamshi ya buɗe motar, gasassun kaji ne da soyayyen dankali da ƙwai. Ya kalle ta, "Ki ci." Ta yi murmushi, "Na gode." Wani kallo ya yi mata, "Ba ki ci?" Ta taɓe baki, "Alhamdulillah." Ya ɗaga kafaɗa, "Ku fa waɗannan an saba haɗuwa ko? Wurinmu ne sabbin zuwa." Ya wazgi kaza ya fara ci. A hankali a hankali ya ci ya ƙoshi, tana kallon sa, kai namiji bai da kunya, ita ina za ta iya shan ko ruwa a nan? Ya miƙa masa Sadiq, "Ungo, miƙo min Maltina mai sanyi gaban ban." Ashe ‘yar kula ce ta ruwan sanyi danƙare da lemuka. Ya kalle ta, "Me zai miƙo maki?" Ta girgiza kai, "Na ƙoshi." "Ke kuwa dan Allah Hajiya, ki sha ko mai sanyin ne." Ƙyale ta Umar, tana tsoron kada mu saka mata baliyan ne. Ta zaro ido, ya sha mar. "Sadiq, bani Maltinar ni ma." "Ungo wannan ki sha, ni ta ishe ni." Ya miƙo mata tasa. Kurɓa biyu ta da ƙyar, ya tsare ta da ido. Ko kaɗan bai jin kunya ko nauyin kallonta. Ta ci gaba da riƙonta tana jujjuyawa. "Kina tunanin Suleiman ne? Ho ho ho. Kai kuwa a rana sau nawa kake ambaton Suleiman a rayuwarka? Wai me ya tsare maka? In ba tunaninsa kike yi ba ki sha. Na ƙoshi ne. Kai ma ka kasa shanyewa bare ni. Kuna da ƴan uwa a Kano?" "Mm. Ni ban ma taɓa zuwa Kano ba sai ta dalilin karatun nan." "Da gaske?" "Allah kuwa. Kai ɗan asalin Kano ne?" Ya murmushi ciki da bai kuwa. "Ya ban ganka da tsagen Kanawa ba?" Ya yi dariya. "Daga kaina aka daina gidanmu. Kin san ni ne auta. Gidanmu muna da yawa. Ya sunan unguwarku?" "Ke da baki san Kano ba, ina ruwanki da sunan unguwarmu kuma?" "Eh, ina son sani." Ya yar dariya. "Ni ba cikin garin Kano nake ba, ƙauyen Kano ƙarƙashin ƙaramar hukumar Rano. Kin san wani gari Dagama?" "No," ta faɗa. Ya yar dariya. Suna shiga Kano ya ce a tsaya ya sauka. Ya ɗan fita can gefen hanya. Ya kira Alhaji Mubarak a airport. "Hello, an gama komai?" Ya rusuna. "An gama, Allah shi taimake ka." Yauwa. Ya shigo motar da sauri. "Umar, airport, Umar, airport, mu je airport da sauri please." Ta kalle shi, zaƙewa. Shi ɗan karo sai instruction yake badawa tun ɗazun. Tun daga bakin gate ake ba su girma, ko kaɗan bata kawo wani abu a ranta ba. Ya tokare bakin ƙofa, "Zan koma mota. Sadiq su ne 'yan gari, za su raka ki har ciki." "To, na gode sosai, sai mun yi waya." Sai 'yan waige-waige kamar mara gaskiya. "Za mu yi chat, kin ji?" Ta yi murmushi, "Ba damuwa." Manyan mutane biyu ta gani sun zube gabansa. "Allah shi taimake ka, barka da sauka." Ya zaro ido, ita kuma ta fuskarsa da kallo. Kaduna Rigasa. Ta yi zaune falon suna labari da Hajiya bayan ta sako doguwar hijab. Ta kawo mata lemu da naman kaji. "Gidan Alhaji Shamsu na je, shine na biyo ni in gan ku, tunda shi ya kwamace ya yi ta kulle ku da ya bar ku zumunci." Murmushi ta yi kawai. "Ya kuke, ba wata damuwa dai ko?" "Babu damuwa." Ta miƙe tsaye, "Bari na kira Ummin ku gaisa." Da gasken gaske hankalinsa ya tashi. Da farko ya ji haushin kwalelan da ta mashi, amma da ya tuna haramcin yin haka saboda ya shiga haƙƙin Ummi, sai ya bata uzuri. Ya shiga toilet ɗinta ya sa ruwan zafi ya warwatsa a jiki saboda ya samu sauƙi, sannan ya fito. Zaune suka tarar da shi suna labari da Hajiyar, ya kasa ɗauke idonsa daga Amirar. Duk inda ta yi idanunsa na kanta har Ummi ta shaƙa. Ko da suka raka Hajiyar sashen Amirar ya koma, ya riƙo kukunta, "Wallahi gobe sai kin gane kuranki. Wai na kika saki kaya haka? Bayan na san ke ba ma'abociyarsa ba ce." In ji waye? Ina ra'ayi, kai ne na ga kamar ba sa burge ka. Wallahi ina so. Da kin tsaya ɗazun tabbas da ba kiss kaɗai zan yi ba. Magana ta maƙale ganin Ummi ta banko ƙofa kamar an biyo ta. Federal University Dutsen Ma. Malam, ba wanda kake tunani ba ne. Get lost. Ya buɗe baki zai ƙara magana, ya fiddo mashi idanu. "I say get lost," ya faɗa cikin tsawa.
Wai kai baka girmama manya ne? This is not your business. Mutane fa yanzu ƙasar nan a firgice suke, kamar kowa ya haukace irin ka. Da sauri mutumin ya kalle ta, sai kawai ya tashi ya bar wurin. Ya kamata ka san darajar mutane fa. Naji, ki yi haƙuri, go. Ya mata nuni da baki. Kana korata ne don na fara faɗa maka gaskiya? Bilkisu, mu je. Sadiq ne ya ƙaraso da sauri. Sadiq, ka yi ma Anwar faɗa. Abinsa ya fara wuce gona da iri. Ta yaya zai rinka yi wa magidanta tsawa, babban mutum mai kima? Dan Allah ki yi haƙuri. Ban ƙara. Oh my God. Ya aka yi ne, in ji Sadiq. Ta juya suka jera suna tafiya. Tana magana cikin faɗa-faɗa. Shi ya raina kowa. Mutum da kimar sai ya mishi magana mistakenly it might be ya mishi kama da wani ne? Ya mishi kama da wani ne. Wai kaga wulakancin da ya mishi? Haka kawai ya janyo maka kansa ɗauri a banza. Ki yi haƙuri, zan ƙara mashi nasiha, dan Anwar kam sai dai nasiha ba faɗa ba. Suna wucewa ya saki ajiyar zuciya, ya ruga mota. Yana zama ya kira ta a waya kamar ba za ta ɗauka ba. Tana ƙoƙarin hawa jirgin bayan sun rabu da Sadiq. Hello, flight mode zaki sanya wayarki. Kuna landing in the next 40-50 minutes. I will call, okay? Naji, thank, bye. Ta katse wayar. Yayi dariya, Bilkisu rigima. Yana buɗe mota ya shaƙo wuyansa, don ubanka me yasa kake yi mata ɓoye-ɓoye? Ya ƙirƙace da dariya. Wani babban mutum ne ya kai ma wulaƙanci a gabanta? Wallahi sai Alhaji Murtala ne, ka san shi ya cika shishshige. Ina jin saukar su kenan. Ya zaro ido, shi ka yankwana? Ƙwarai kuwa. An jima idan ya zo lissafi kuma fa, me zaka ce mashi? Ina, ba zan bashi fuska ba, ya san bana son haka gaban mutane. Ya kalle shi. Jirgin kayan nan fa ya iso tun last week. Jibi zan je Lagos na yi clearance a fara distribution. Masha Allah, amma me yasa baka son Bilkisu ta san kai wane ne? Ya yi murmushi, saboda su ma suna da kuɗi kuma uban wa, ko makaranta ka ki nuna ko kai wane ne, wai me yasa kake haka? Yayi yar dariya, kuma fa yarinyar nan ta gane zan masifar amsa questions irin lokacin da ta san ni first class ne. Kana son Bilkisu ko Anwar? Ya kalle shi, ba na son irin wannan tambayar taka, na fara gajiya da ita saboda ka kasa fahimtar baka da amsar ta yanzu. Nonsense. Ya kai mishi duka. Tarihin ka zan bata dan ubanka, zan faɗa mata kai ɗin wane ne. Da kayi nadama irin mai ban tausayin nan wallahi. Sadiq ɗin suka fara ajiyewa, sannan suka koma gida unguwar maƙil da jama'a 'yan maula, ƙofar gidan ba masaka tsinke. Tushen labari. Babban gida ne a Kano, Alhaji Hamza mashaƙin ɗan kasuwa ne wanda aka sani ko ina a faɗin duniyar. Yaran shi shidda, huɗu mata sai biyu maza. Matansa uku, Allah bai azurta shi da yawan yara ba sai yawan dukiya. Ta farkon Hajiya Maimuna ke da yara huɗu, maza uku, mace ɗaya. Ta biyun Allah bai bata haihuwa ba, Hajiya Jamila, sai ƙaramar ke da yara biyu, mace ɗaya namiji ɗaya, kuma wanda ya kasance auta a gidan, wato mahaifin Anwar, Alhaji Yusuf. Ya tashi cikin tsana da tsangwama ta ‘yan uwa. Ganin hakan ya sa mahaifiyar shi ta mai da hankali ga karatunsa fiye da harkar kasuwanci. Babu wanda mahaifinsa bai jaraba ba cikin yaransa maza uku, amma dukkansu sai da suka ha'ince shi. Yusuf bai da lokaci ma bari a kwatanta shi, kullum yana makaranta. Ya gama jarabawar aji shidda, suna jiran sakamakon mahaifinsa Allah ya mishi rasuwa daga ciwon ciki. Nan da nan rikicin rabon gado ya taso. Aka raba rabo na son zuciya. Cikin gidajen da suka gada, shi da ‘yar uwarsa da mahaifiyarsa suka koma can wata unguwa. Allah ne gatanta, shine jigonta. Ya ce zai ci gaba da kasuwanci kawai tunda ga jari sun samu. Nan da nan ya fara fita China yana saro turaruka yana rabawa manya-manyan shaguna a garin Kano. Tun yana tsayawa Kano kaɗai har ya fara kaiwa Kaduna, Zaria, wasa-wasa sai ya ɓulla har Lagos, Abuja da sauran wurare. Arziki kashi, nan da nan ya ƙara da cosmetics, takalmomi, jakunkuna, kai kayan masarufi dai. Kafin ka ce kwabo Yusuf ya taso da zafi. Hakan ya sa mahaifiyarsa bata duba ƙarancin shekarunsa ba, ta ce lallai sai ya yi aure. Bai da ko budurwa ma saboda ba shi da wannan lokacin. Ita ce ta nemo mashi ɗiyar ƙawarta 'yar asalin Yola, Fulani, ba sa ko Hausa cikin gidansu. Lokacin duka bai wuce shekara 22 ba. Shekararsu ɗaya cif da aure aka haifi Anwar. Bayan ta haife shi kuma ta ce gagarin kuna. Shi bai san mahaifiyarsa ba. Tun daga lokacin ko magana aure baya so. Anwar ya tashi hannun kakarsa yana ɗan shekara 2. Bayan an yaye shi, yayar babansa Anti Murja ta yi aure. Ya kasance gidan daga shi sai kakarsa, mahaifinsu ba mazauni ba ne ba, sai 'yan aiki da ke kula da su suna masu ɗawainiya. Duk 'yan uwansa arzikin ya tsiyace sun dawo ƙarƙashinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ninka mahaifinsu kuɗi linkin ba ninkin. 'Yan uwansa cutarsa suke yi, amma kullum kuɗin kamar ana ƙara masa taki. Ya mallaki kadarori iyaka. Kamfuna a Najeriya ba inda baya da shi, komai yana shigowa da shi, kuma ana yin na cikin gida.
Anwar na primary school ya ƙara aure. Ba Hausa amma mazauna Saudi, ba Bahausa ba ce ba, amma mazauna Saudiya, yarinya mai hankali da sanin ya kamata. Watan su 3 da aure hatsarin jirgi ya ritsa da Alhaji Yusuf. An ji mutuwarsa a ƙasa baki ɗaya. Sanarwar rasuwar ya barar da tayin cikin amarya. Ilahirin dukiyar Anwar da kakarsa suka gaje ta. Nan take ta ce ta yafe ma Anwar komai na mahaifinsa, amma nata namijinta a fiddo mata. Haka aka yi kuwa, aka bata ta ƙara wa ‘yarta Murja. Kafin marigayin ya rasu, yana yawan faɗa wa mahaifiyarsa amintattun mutanensa da waɗanda ke cutarsa, baya ɓoye mata komai. Cikin amintattun har da Alhaji Murtala, waɗanda suka haɗu da Anwar a airport, shine kan gaba wajen jan ragamar kasuwancinsa. To ma saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Hibba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.